Abin da ya shahi crime. Wannan kamusin tun 99 aka buga shi. Wannan kamusin shahin shi na takarda ta 100 da 100, 100 ba ɗaya da 100. In ka bi su za ka ganin cewa sun ce har yanzu babu magana ta kamar ma biskan menene ta'addanci. Sun kasa fassara shi, saboda za mu gani sirrin rashin fassara shi. In ka dibi Dictionnaire pratique de droit humanitaire, shi ma kamusi ne wanda ke magana bisa haƙƙin ɗan adam. Shi ma za ganin duka san waje ce, babu wani takamaiman. In ka dibi Géopolitique et relations internationales na Pascal Boniface, wanda littafi na dukkan geography siyasiya, wanda wannan shi na da kyau, shi yasa nake jinjina ma malam, yana daga cikin wanda suke fashe ma ɗalibai, waye ma ɗalibai kai a cikin irin wannan. Saboda malami in ya zama kana leƙa kogo da idon wani, matsala ce. Ai mun zo ga siyasar ingo. Leƙa kogo da idon wani, to kan leƙa kogo da idon ka. Eh, ka gano sannan ka zo ka kuma al'umma bayani.
Gaskiya.
To wannan malam ina jinjina mishi wannan diskan wannan majali. To ka gani wanga in ka dibi on kamusin zaka gani saboda kowace daula tana da tafsirinta na ta'addanci. Amurka, Europe, duka ko dauloli na duniya. Sannan kuma in ka ɗauka duka kowace ƙungiya ta duniya, ONU, in ka faro babbai, ka zo su Union European, Union African, duka kowace gamayya ta ƙungiyoyin ƙasashe suna da tafsirin ne suke ta ta'addanci. To nan zan ɗauki masu tafsirin ta'addanci da suka yi na Union European, wanda sai mu gani cewa waye wanga 'yan ta'addan sai su fito ga hili. A cikin ma'ana ta terrorism na Union European suka ce c'est des actes conçus et calculés afin de terroriser une population ou un groupe de population pour des fins politiques. Cewa shi ta'addanci wasu ayyuka ne da aka tsara. Kuɗi ba, aka tsara, aka nazzama, aka kimtsa, saboda hargitsa wasu al'umma ko wani taron al'umma saboda wani muradi na siyasa ko addini ko kuma muradi na kasuwanci na tattalin arziki. To, kai har ma ta cikin wani sashe na fasarar ta'addanci ta ce katsalanda a cikin al'amarin wata ƙasa ta'addanci ne. To mun nan ne ai ba katsalanda aka wani jira har ƙone landa an yi ko? Shi ba to kaga fasarar su ta'addanci. Kaga tana hawa gawa.
No.
To shi yasa ba su iya fassara ta'addanci saboda su ɗan sunan ta'adda. Shi ne kawai. Mun gane ko sun haura ta kuri. Kawai su ne ‘yan ta'addan, don haka ba su iya ƙoƙarin su fassara ta'addanci. Shi ne kawai wannan. To kaga duka sami kamin da ake in aka juya aka juya za ka dawowa ta'addancin nan ga washi ke hawa. Za ka gani su ne da masu wasu. To ta'addanci wata kasuwa ce, wata cuwa-cuwa da yaudara da business da wata kisisina da kungwila ce da ƙasashen turawan yamma daga wasu manyan suke yi domin su ci gaba da taushe wannan ƙasashe masu tasowa wanda Allah ya mallaka musu wasu arziki da ke makare, su ci gaba da musu kashin dankali tare da haɗin kan mayaudara da azzalumai da macuta na ƙasashen da ake wannan abun, sai bango ya tsage. To wannan shine saboda hadafi uku, ta'addanci hadafi uku ne gare shi. Yadda hadafi na colonialism na colonization ta horon mulkin mallaka da horon samun ƙasashe hadafinta guda uku ne, to su ne kuma take ci gaba da su ta duniyar ta'addanci a yau. Shine hadafi na cewa a tarwatsar da addini, kuma addinin wanga na musulunci, a tarwatsar da al'adu na kirki, a kwashe a wawashe dukiyar ƙasashen da ake shuka wannan ta'addanci. Wanga su ne, saboda ƙasa babu addini, babu al'adu, babu dukiya, sai mi? To wanga su ne daga cikin manyan makasudi na mulkin mallaka, kuma yake ci gaba yanzu ta hanyar aka dawo salo na ta'addanci da uwan ga muradun. Shi zai kai mu cewa dan abin ya fito daga hili, inda ake shimka ta'addancin nan gaba ta huɗu. Inda ake shimka ta'addancin ne su ne yanki guda biyu a duniya. Maye-mayen yankuna a duniya wanda kuma duk yankunan musulmi ne. Yanki na farko shine Moyen-Orient ko Proche Orient ko garin Moyen-Orient, yankin gabas ta tsakiya.
Dauloli na Larabawa musulmi wanda alal akalla wajen 25. Wannan yanki na Moyen-Orient ko sai mishi Proche Orient ko kuma garin Moyen-Orient, nan ne wurin da aka shata na a sauke a yi ta sukowa ta ta'addanci saboda wannan tarihi. Sannan yanki na biyu shine nan yankin Afirka, Afirka ma Afirka ta yamma, Afirka ta yamma ma wanga ƙasashen da musulunci yake. In muka koma yankin na farko a gurguje, kaga in ka ɗauki Siriya, saboda mun ci a tarihance, Siriya da ake ta yaƙin ta'addanci tun daga shekara ta 2011, 2011, kamar da baya baya ma muka ɗauka. To ai kaga Siriya a tarihance daula ce ta musulunci, daula ce ta Banu Umayya. Dynasty Umayyad, daula ta Banu Umayya wadda ta kama ta jazaran zama bisan mulki na musulunci tun daga shekara ta 41 zuwa shekara ta 132 na hijira, wanda ya maka daidai da shekara ta 661 zuwa shekara ta 750 na miladiya, ƙarƙashin khalifa wajen 13 suna jan ragama ta daula ta Umawiyya a bisa kan turba ta musulunci, bancin khilafa rashida, saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al khilafatu ba'di salasuna wa ma ba'dahu fa mulku. Abinda zai zuwa bayan khilafa rashida shekara 30 duk mulki ne. Shekara 30 kuma Abubakar yayi biyu da watanni, Umar yayi 10, Usman yayi 12, Ali yayi 5, Hassan yayi wata 6. An ka gama su za su baka shekara 30. Mun gane ko? Radiyallahu anhum. Yanzu sai aka zo wannan daula a nan sai kashe Syria ba ta kashe kuma da aka yi hari. Ƙarƙashin daular nan ce ta Umawiyya da ke Syria aka buɗe katafariyar daula kuma ta musulunci ta Andalus, Spain d'aujourd'hui. Daula ta Andalus tun daga shekara ta 92 bayan hijira har 897 na hijira, wanda ya daidai da 711 zuwa 1492, 1492, shekarar da aka ce a Christophe Colomb ya gano Amurka ko? To wanda diba wanda qurunikin wa qurunun bayna zalika kasira wanda daular musulunci ta yi a nan Andalus. Mun gane ko? Duka ƙarƙashin daula ce ta Siriya. Lokacin Tariq ibn Ziyad ya buɗe. Mun gane ko? To diba gani nan ne ake wannan farfajiya. Sannan kan mai hita daga wannan daga Siriya, diba manyan malaman da muke cin babu wani littafi da kuka karatu da Sheikh Abdul Malik a nan a cikin wannan jami'a ta cikin wannan masallaci. Mun gane ko? Face za ka ganin kashi 90 cikin 100 duka sun kwanta ne a cikin madrasa ta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah rahimahullah ai daga Harran a cikin yankin Turki yanzu ya zo ya sarke ya da zango a Suriya a Dimashq, wanda al'umma dukkan makarantar shi ce duk abin da duk duniya ta ilimin musulunci zaka gani suna da ɗan makarantar shi na da hannu ciki. Kuma shi ne wanga daga cikin hadafin da Sheikh Abdul Malik yake so da wannan harkoki naku. Karatun da ake baku dan saboda kowa ya ɗauki wani ɓangare ya hidda suhan al'umma daga wuta. Mun gane ko? Ibn Taymiyyah da ya rayu tsakanin shekara ta 661 zuwa 728. Diba wanda suka hita su Ibn al-Qayyim. Suka hakin da diba Ibn Qayyim 600, 751. Ibn Kathir 774. Tafsir ba inda ba a faɗe shi. Ibn Az-Zahabi 648. Ibn Abdul Hadi da sun kai ba su duka wannan Suriya duka daga nan. Imam Nawawi jiba arba'una hadisi dai ba wanda bai san shi ba. Ko ma baka san sharh Muslim ba al-Minhaj, ko baka san al-Majmu' sharh al-Muhazzab ba, ko dai ka sai sama sama a dawo dai kasa kasa arba'una hadisi ko kuma Riyadus Salihina. To duka dan ne wannan gurgujin wannan abin ne ake nema a jisa shi. Mun gane ko? To wannan in ka Andalus in ka zo yo nan duka malaman ai kaga mazhaba ta wannan duka wannan malaman da ake nasaba ga Andalus, fulan al-Andalus, Ibn Hazm al-Andalus. In ta ɗauka Imam Qurtubi, ai duka bayan Qurtuba manyan birane, Ishbiliya, Qurtuba, duka manyan manyan birane ne nan Andalus. Imam Qurtubi shekara ta 671 ya rasu, ko wanda tafsiri ai kowa ya san shi.
Ibn al-Arabi al-Maliki shi Ishbili ne. Shekara 543, san karantuwa na hijiriya. Kuma aina ahkamul Qur'ani jan ina da cikin abin da mala yake yawan kawo cikin tafsiri. Ahkamul Qur'ani na Ibn al-Arabi. Ibn wanga mu'arraf ne, ba wancan munakkar ba. Akwai Ibn Arabi ba abin Ibn Ata'i. Ibn Arabi shi wancan wanga mun shi 543 ka riƙe. Shi kuma wancan 638 ne rasu. A tsayi mai fusuhatul makiya wancan wanda shi kuma wancan muka shiga can ba mu aqida kuma can ne za mu gama da shi. Mun gane ko? To wannan za ka ga wanga mai malaman fa. Cikin wa'annan ne ba aka gaban. In ka zo yanzu ka zo Ibn Hazm annabi mazhab zahiri annabi shi 456 mazhab zahiriya wanda shine ya tallata ta wanda ya haye wuce Abu Dawud kin ko zahiri. To mai abun nan kenan kaga mu zo a gurguje in ka zo Iraq inda aka shirka ta'addanci tun je miltuwa Amurka da ta shiga Iraq lokacin Bush tun je miltuwa sai je mil on rayukan dubban rayuka wajen dubu ya 80,000 wanda aka salwantar a Iraq ba wanda ma aka sani ban da dukiya da duk abin da aka salwantar da shi. Sai dai mil on aka fito da Obama ya jaye ke tawaga Amurka kuma dan a zo a yaƙi Libya ne. Sai mana ai haka ne wa kazalika yaf'alun. Aka zo dai aka kashe Saddam ran nan yamma aka yi layye da shi. Duniya na kallo aka rataye shi. Wani ta'addanci ya yi wannan? To daga nan ne a wannan lokacin nan yanzu sai Amurka sai ta buɗe wata shashi na ɗan ta'adda. Abubakar al-Baghdadi a 2006 ne ya balle daga Al-Qaida sun san Bin Laden sai ya balle yanzu sai ya buɗe tashi daga nan ne ya fara batun daular Islamiyya ta Iraq da Iraq kaɗan kaɗan har aka zo daular Daesh, daular Islamiyya fil Iraq wa Sham yayi ta ƙoƙarin abin nan wanda sai da ya zo 2014 zan mu da ta'addancin gaba ɗaya. 2014 ya ce ya buɗe ya kafa daula ta musulunci gaba ɗaya a duniya a mishi mubaya'a. Duka ƙungiyoyi masu da'awar ta'addan ta'addan da suke da'awar jihadi suka yi mishi mubaya'a a 2014. Yanzu da su masu gidan nashi da suka sashi suka gani kaccibi ya koma ƙari taho da daula ta tabbata tun da sun ga mugumai ko ina sai suka bi shi aka fitattake shi sai da aka kai shi a jinin sai da aka kashe shi. Sai da aka ba da tukuici miliyoyin miliyoyin dola wanda ya kawo shi. Suka fatattake shi ƙasa 85 suka haɗu ga a neme shi a kashe shi. Ubabancin su suka yi shi. A lokacin yana tare da wanga Jalwani wanda yanzu shine ya zo Suriya yanzu kuma sai suka canza magana suka ce a'a su ai modere ne. Can kuma yana daga cikin ka'ima sauda ta ‘yan ta'adda shi wanga Jalwani ne wanda zo sai Siriya yanzu. Mun gane ko ɗaliban ilimi sai mun yi hankali. Siyasar duniya wanga yadda ake jujjuya abubuwa kuna gani. Mun gane ko? To mu dawo idan muna mana cikin Iraq yanzu kun ga Iraq ai kuma daula ce Abbasiyya, daula ce ta musulunci, daula ta Abbasiyya wadda ta ɗauka tun daga 132 na hijira har ya zuwa 656 na hijira wanda daidai 750 zuwa 1258 na miladiya. Wannan jiba gani ƙurunikin da ta ɗauka ƙarƙashin khalifa wajen 36. Mun gane ko wannan dauloli da aka yi babba kai ba ma wai daula Abbasiyya ba. Ali radiyallahu anhu ya cire ke da kuta ta musulunci daga Madina a shekara ta 35 ya maido ta ta hijira ya maido ta a nan Kufa. Lokacin da abubuwa suka yi kamari bacin makatar Usman radiyallahu anhu ya maido da kuta ta kafi ta khilafa ma ta yi zamana. Mun gane ko? To ji ba ka gani wannan yadda ita ma aka wannan fatattake ta aka hiddo wannan kuma Iraq garin Annabi Ibrahim, Ur Babylon, Mesopotamia na masu karatun tarihi. Mun gane ko? To wannan kenan kana ganin wannan aka fatattake ta kuma ka ɗauka ita wannan Iraq. Ai ba sai an yi batun malaman da ke cikin ta bana addini. Muna tare da Sheikhul Qurra. Ai maye maye qurra. Duka maye maye qurra na qira'at.
Almajiri.
Anan suka yanke abu da malaman nahau da ma duka a nan ne.
مدارس النحو.
Nahawiyya nan ne suka yanke kakas saƙar. Ko ba ta ba? Ba tare da batun malaman hadisai su Imam Al-Khatib Al-Baghdadi su Iraqi, Afir Iraqi da nan. Anan suka yanke saƙar. Mun gane ko dukan ga yanki ne ga gaba ta tsakiya.
Yanzu ka duba in ka zo a Falasɗin, wanda tun daga shekara ta 1948, 1948, bayan har yaƙin duniya na biyu, bayan ma guerre froide ta 45, yanzu da 48, sauran sharar da Hitler ya raga na Yahudawa da ya kashe wajen miliyan 6 shi kaɗai da taranta a karantai. Mun gane ko? Sauran sharar da Hitler ya raga wanda suka mance saboda wa isa azan rabbuka li yab'athanna rabbukum li yab'athanna ilayhim ila yawm al-qiyamah wa yasumuhum Haka ne ko cikin surat Ibrahim.
سوء العذاب.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala wa ista'zan rabbuk, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya, barakallahu fika, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mun. To yana daga cikin wanda Allah ya turo ya mu ɗanɗana musu. To wannan kenan ka gani yanzu sai ONU, majalisar ke ce duniya, sai ta kwashe ta ka karan sanki da suka naɗa ta bancin ta farko ta rushe an ta 1919 Usbatul Umam suke cewa Société des Nations da ta rushe sai aka zo karan sanki aka ƙawata suka ba kansu durwa da beto kujerar naki da wani ne ita ma na ai ta'addanci ne tunda ba kowa bace da inci a cikin ta. Mun gane ko? Ai kaga akwai shekarar da aka baro aka hana ma Nijar ta magana a kuma matsayinta na kasa mai uluwiya. Ha? Tunda tun 1960 Nijar ta shiga ONU bayan ta samu abin nan. Mun gane ko? To kaga kenan wannan kenan daga cikin da yake da suna wannan abu na to Palestine tun lokacin ake ta wannan ɗauki ba daɗi. Suka ce wai ai ƙasar su sai kar promise inda aka musu, alhali kuma ai Allah ya haramta musu ita lokacin da aka lallabe su shiga. Sai qala Musa li qaumi ya qaumi dkhulu al-ardh al-muqaddasah allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu Qalu inna fiha qauman wa inna lan nadkhulaha ma damu hatta yakhruju minha fa in yakhruju fa inna dakhilun.
خاسرين. جبارين.
Har an da suka ce kai inna fa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Aka haka su zo ga suka zo suka ce wata to wannan ake ta wannan ɗauki ba daɗi a wannan lokacin saboda ta ga dai abun nan Palestine ce normal wuri ne strategic tsakiyar duniya, wannan yankin gabas ta tsakiya tsakiyar duniya ne, kuma ballantana ma wannan yankin na wajen Palestine ardul anbiya, kasan annabawa, in ba nan kake ba ka zo duka annabawa an tara Annabi sallallahu alaihi wasallam su a daren Isra'il duka wannan ardul mahshar wurin kiyama, Annabi Isa ma a nan Baitul Lahim duka ashratu sa'a guda 10 kubra, ashratu sa'a kubra ba kubra ba wasu kubra wanda daga su sai busa ƙaho duka a wannan yankin na mawaru nurin za su faruwa dukkan su. To Falastin dama ita ta gadi abin nan miki suna yaƙi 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 na kusa kusa wanda Allah subhanahu ya ba mu mahi dadewa a cikin Qur'ani shine Jaluta da Jaluta. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu lin nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal ataytum in kutiba alaykum al-qital alla tuqatilu hadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kai inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika har aka kai dai bala wannan ma fasara Taluta bi junudihi ko ba ta ba har aka kai dai fa hazamuhum bi idnillah wa qatala Dawud Jaluta. Wannan Jaluta eh gulata wannan ya faru ne shekara ta 104 kamin miladiya. Aka yi wannan ɗauki ba daɗin wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba da wannan nasara. Har aka zo kuma lokacin Salahuddin Ayyubi ya ƙara maido mata martabar ta 1188 ya ƙara maido mu Qudus martabar ta. Bancin lokacin Umar shi ma ya karɓo kiluluwa shekara ta 15 cikin mulkin Umar, shekara ta 15 bayan hijira ya zo ya amshi kiluluwa ga kissan da ke nan a cikin wannan wanda suka ce haka ne suka gani alamun wanda za su ba kile zalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fil injil. Umar ya shiga da ƙurar shi asha aka wa agabara da rigar shi da fati. Abu Ubaida wanda shine gwamna na lokacin ne ya ce ka je ka dan yi wanka ka arena mana shugabanni, ya ce ina hanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Anan ne aka yi wa magana shekara ta 15 ce aka yi wa magana ta hijira ka riƙe. Mun gane ko? To wannan kenan ka gani dama ta samu to aka zo aka so na ɗauki ba daɗi yanzu tsakanin gawai ga kamar kawancewar Larabawa su Jarbi su Jirki Pur OLC wannan na Yasser Arafat aka yi ta yi wanda aka yi ta ana ta ba a samu wata nasara saboda su ƙasashen Larabawa sai suka mai da abin kishin Larabci kaumiya ba bisa addini, su kuma Yahudawa suna yi ne saboda addinin su. Sun faɗi a cikin Talmudu cewa in suka kama wannan garin Isra'il, garin Isra'il shine Siri, Sham da Palestine da Gaza da Jordan, duka wannan shine suke cewa garin Isra'il. In sun kama shi suka ce sarkin su zai fito wanda za su mallakar duniya. Dama ai sun buga gaba dama wannan.
Sun ce nahnu abna abna'ullahi wa ahibba'uhu wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Duka wannan dama shi suka abun nan, ai shi yasa bi ta gamu da suka gamu da Israr shi ma dan kabilanci sai aka kaya gani mai ƙarfi sai ɗauka. Dama aqidar ce wannan sun yi kowa. To shi ma da ya zo ce ras ariyan tashi ta kowa. To kaga dole ba za a tashi ɗaya ba. To dan haka dole kenan sai jiki ya ga musu. Jiki magai. To wannan kenan ka gani nikar suna a gurguje inda aka shirka wannan ta'addanci wanga yankuna. Wanga yankuna yanzu ka gani kuma duka a imma na fiqh guda huɗu ga mazhabin fiqhiyya al-arba'a duka da wannan yankuna ne mawan nuriya. Abu Hanifa kan Kufa ko Al-Kufi daga shekara ta 80 zuwa 150 na hijira. In ka ɗauka Imamu Malik shi kuma a Madina yanke Arabiya duka sun wani nurin ya mutu zake shi kuma daga 93 zuwa 179 Imam Malik shi ne na biyu ko na uku su Imam Shafi'i ko ba ka ba, shi kuma daga 150 zuwa 204. Shi kuma Imam wannan Ahmad Baghdad shi Shafi'i Falas Gaza Gaza gada ake wanga mugun abu muku na Arawa nan ne aka yi likir suna Shafi'i Gaza. Sannan shi kuma Imam Ahmad bin Hanbal nan Baghdad ko Al-Baghdadi 164 da 64 zuwa 241 na hijira. Wanga nan ne duka wanga mayan malamu duka nan ne suke ba da su ba ne dan san mun Ibn Hazm maza mutabiyar Zahiriya shi kuma ta Andalus duk ba sai kan ba ne. Duk ba wannan lokacin ba ne aka yi su. Kuma dibanan ne Allah subhanahu wataala da wata hikimar shi yadda yake du ala ra'ati mi'a yana kawo mujaddadi na addini. Shekarar da Abu Hanifa ya rasu aka yi Shafi'i. Wasu ma malaman tarihi sun ce rana guda ne. Shekarar da Anas bin Malik sahabi radiyallahu anhu ya rasu aka yi Abu Malik bin Anas 93. Shekarar da Imam Shafi'i ya rasu 204 aka yi Imam Malik, Imam Muslim mai sahih Muslim. Kun gani ko yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake abubuwan da shi. To yanzu sai mu dawo a gurguje nan yankin Afirka inda ake shirka ta'addanci za mu ganin ma daurori da musulunci da daddu aka sa ake hari saboda ga musulunci ga al'adu masu kyau ga dukiya.
Abin da ake nema.
Eh, abun da ma ya samu. Mun gane ko? To in ka ɗauki daula ta Mali tunda a tarihance muka ci a gurguje ita daula ta Ghana ba ta cikin ta'addanci da ba ita ce warfa aka da dole islamiyya ba mu taɓo ta tunda ba ita ba ta'addanci tukuna bai shahita ba. Mun gane ko? Daula ta Mali kaga daular Mali al-islamiyya ita aika ta fara daula ce wadda ta kahu tun daga alif dubu ɗaya tun daga 1238 har ya zuwa 1488 a musu da yaran nasu. Mun gane ko? To wannan jiba gani tsaka shekara 250 sai yi tana jan ragama ta daula ce ta musulunci. Kuma Mali ta da ba ta yanzu ba, Mali ce kada ta yanzu Mali, Burkina, Senegal, Gambi. Mun gane ko? Da Gambi da Guinea, mun ce Guinea ko da Senegal duka uwan ga su ne wanda suke Mali ta da daular Mali ta musulunci. Mun gane ko? Haka in ka ɗauki daular Songhai al-Islamiyya wadda ta gama da Mali da wannan yankin Nijar da wani yankin na Najeriya. Wadda daular Songhai Mali ba ta ba ne ake ta'addanci. Yanzu daular Songhai wadda ita kuma tun daga 1464 har ya zuwa 1591, shekara 127 daular Songhai wadda ƙarƙashin lokacin su dynasty da ta su Askiya Muhammad su Askiya saboda lokacin Soni a lokacin wannan Sonni Ali Ber lokacin nan ba ta ɗauki wannan suna saboda shi ya kece ya ware ne daga daula ta Mali mil Ruwasan ya kece daga daula ta Mali ya zo ya kawo wannan daga baya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta hanyar su Askiya abin nan sai suka dora ita musulunci. Ina ga ai akwai malaman tarihi ne ya ana amfani su da control in ji su ko. To mun gane ko? To wannan kana gani nan Niger da Nigeria da abun nan ba nan ba ake yi ta ta'addanci ba ta nan in ka ɗauka har yau dai an fi tsakanin Borno, daula ta Borno. Mun gane ko? Ka gani ita kuma wannan daula ta Borno ma kanin Borno da lokacin da bana kanin sannan Borno daga baya ne aka haɗe aka fusion ɗin su. In aka je baya baya tun satisan tun shekara 700 ta hijira dynasty ta Sefawa. Yanzu baya baya bayan Idris Alawo ma ya ƙare mulki 1596 ai zuwa wannan lokacin da shi da wannan Idris Alauma ya kare, yanzu sai aka samu dynasty wadda ta gama 1716 har ya zuwa 1893, wanda aka ta samu wannan dynasty mai sarki ko da gurbarci suke cewa mai sarki wani. To a wannan lokacin ne, to kuma daula ta Borno, Kanem Borno ya gama Niger, Nigeria, Kamaru, Chad da wani yanki na Libya. Duka wannan ita ce daula ta Kanem Borno kuma ta musulunci, wanda in gazargamu wanda a yanzu a Borno ita ce capital a lokacin, wanda suka ba karatun Qur'ani ƙarfi balle tana lokacin Idris Alauma in suka kai haji, campaign ɗin su daban ne da karrama su da ake yi saboda mahaddata na Qur'ani abokan sun Sheikh Abdul Malik da ke can, mun gane ko? Saboda mahaddata na Qur'ani da ke can, mun gane ko, ake ba su wata irin kima. Duk ba nan ba ne ake shuka ta'addanci. In ka ɗauka ta huɗu su daula ta Sokoto ta Usman, daulatul Usmaniya ga ta biyu. Usman dan Fodio a nan Niger, Galmi Marata nan. 1754 aka yi shi aiko. Ga ma ban malamin shi Jibril ana a gadas, kaga duka karatun shi a nan yayi. Shamsul ulumi bi ardina Jibril aka yi shako. Yace in qila fiya min husn zanni ma qila mawjatun ana min amwaj Jibril. Mun gane ko? Kenan wannan ya ce kuma nan kaga da aka kawo daular ta Usmaniya ko tun daga 1804 har zuwa 1903 a 1904 shi ma karni guda cikin wanda ita ma ga Niger, Nigeria duka ta ƙunshi masarautu na Hausa wajen province 30. Duka wanga abubuwan da muke da wanga daulolin da muke da muka kawo muka duka suna nan wa tarihi abun gashi. Jibi Infaqul Maisur tarihi Bilad Takror na shi dan gidan shi Fodi ibn Fodi. Ha? Kadiba abin da daular Somalia Islamiyya, daular Sahara Islamiyya, daular su gai wanga akwai Dr. Ali Ibrahim Sarhani wanda yayi duka rubutu biskan tarihin wanga daular na musulunci. Ba su nan buhusu na musamman masu armashi biskan wannan abin da ke. In ka diba wannan mikro suna wannan ma Imam wannan Ibn Khaldun 888 wanga shi ma sun mukaddima da tarihi shi yayi ya tsako biskan wannan Sa'adi a cikin tarihin Sudan, ba Imam Sa'adi ba mai tafsiri wanga, akwai wanda Sa'adi mai mu'arriki. Mun gane ko? Saboda ai suna yana shiga juna ko?
Kwarai da gaske.
Saboda kawai ne sai innal bakara ta shafa alaina. Mun gane ko? To wannan shine kenan dan duka wannan zaka tardo irin wannan abun da in ka ga wannan ko nan malaman mu nan Nijar, malaman professor mai kware ma yana da rubutu bisa wannan bisa Islam ne da shi da professor Jibo Hamani duka doctorate sun yi bisa kan wannan tsarin musulunci a wanga wayan sunan suna nan a jirge wannan littafin. Mun gane ko? To wannan ba gani, to a nan ne sai aka kirkiro wanga ɗan boko wanga ɗan bunan sai mu dan ba a gurguje tarihi wanda har na yau zuwa yau ai wanga na da ne. To a yanzu da aka yau aka kirkiro wannan tanzimata wanga na irhabiya wanda da aka laɗe bayan jihadi. Mun gane ko? To zaka ganin tun da mulkat a nan Afirka, a nan yanki na abin da suke son Maghreb Islamic, wannan dauloli na Afirka na Larabawan Afirka wanga, Morocco, Tunisia, Algeria, Mauritania, Libya, wanga Maghreb abin Arabi, al-Maghreb Arabi wanga suka dalil suka aka kawo abin da ake cewa akini Al-Qaida o Maghreb Islamic, Al-Qaida yankin tanzim Al-Qaida fi Maghreb Arabi na Afirki aka kawo tun da mulkat Abdul Malik bin Kudai, tun da mulkat wanda an kashe shugaban nasu an domin ba yanzu wani ne da suna wani ya ɗauki ragama aka kawo min wannan na 2007 nan su ne fara'in shababu majlis shura na Libya wanda suka tada zaune tsaye wanda ya sanadiyar aka biyo tasu aka kifar da Kadafi. Daga wanga ne dama an kawo su ne dama don saboda wanga hadafin duka wanga ƙasashen wannan a kamitin na ta 2007 wanga shi ne hadafin ta ka gani yanzu ta da shi mush aka zo wannan 2000 on. Daga nan dan ka san abun makirci da kamar da ita Europa ta ho'i conçu et calculé sai aka zo 2012, yanzu muna da 2007 mun zo 2011 kan mu wuce 2011 din mu koma Mali, kaga aka hiddo MNLA, Mouvement National pour la Libération de l'Azawad. Wani MNLA wannan 2011 aka yi abin da wanda har zuwa 2013. MNLA wannan dama sai su farko da rebellion ake farawa.
Shi yasa duk ƙasashen da an fara da rebellion, Mali an fara tun da zane sason, an fara da rebellion na Niger 80, 90, 80 har 95, wanda Imam Usman, shugaban mu, tsohon shugaban Usman yayi ittifaqi da 'yan aware 95 ma an samu wannan. Aka zo 2000, miki da suna 2004 zuwa 2009 wanda Tanja shi ma yayi abin nan aka yi Flamme de la Paix. Duka kaga ɗan dama abubuwan da aka tafi faru kowa ne za a kada zamne tsaye, wanda a Najeriya aka yi Biafra 63 zuwa 70, shekara 3 na wanda aka yi shi ma duka ƴan aware. Mun gane ko? To dukan wannan ƙasashen an fara ne da rebellion. Yanzu daga baya sai aka ga tun da ba ta ci, bari a zo sai a zo ta sunan jihadi. Tunda dama ku duka ƙasashen musulmi ne, in ba musulunci ba aka ce muku me za a ce ba ku yarda, me za a samu shabab da wuri-wuri, surtu wanda ya fara karatu addini hamasa hamasa na cin shi. Yanzu da ya ji an ta jihadi ana shi kenan an ta da shi. Shi yasa dole wallahi dole mu zamna, dole a zamna wannan halƙaƙin, dole a raya a zamna a yi karatu tukuna. To wannan shi ne duka shi abin gashi. Duka wannan ne da an fara da mutum ya zo ya fara jumla jumlatai ne, shi kenan kawai shi yanzu ya zama malami.
Baina ashiyatin wa duhaha.
Wani ba nan. Mun gane ko? To wannan shine kenan abun nan. To wannan duka sai ya zama dole sai aka zo ta wannan. To ne kai mu kaga sai mu koma kenan 2000, sai aka zo 2012, kadiba sai aka zo Boko Haram 2012, kaga duka tasalsuli ne. 2012 Boko Haram, ita kuma Boko Haram imtidadi ne na da wannan mai tatsi ne. 1980 wannan Muhammadu Marwa ya zo daga Kamaru. Wanda ya kawo haka mai tatsi ne da aka zo shi ma duka a addini aka zo kuma aka yi tsinka daga Kano har abin ya falfatsu sauran wilayat na Najeriya. Sannan Boko Haram sai aka ɗauki ita wannan Borno. Dan mi ai mun ga matsayin da capital ce lokacin an fi wannan ko. Dan mi aka ɗauke ta ai ba za ba saboda Qur'ani, saboda irin tasirin da ke gare ta. Kalbi ce ta Qur'ani. Kenan dole a biyo ta nan. Mun gane ko aka yi ta tahiya ne. Aka zo har aka kashe shi wanda wannan shekaru ya ɗauka shi kuma 2020 aka kashe shi har zuwa mu kuma yanzu dan 2012 bil munasaba mu ma daga nan dama an yi ta ne ba dan Nigeria ba, aha sai aka kawo ta 2012 aka turo ta zo Niger. Aka je kabarin ta na Niger. Aka kiro aka zo saboda dama takafi da consi ya kalkile mu mada musu ma'anar su suka ba mu ga tarifin consi ya kalkile an shirya ne an kitsa. Mun gane ko aka kawo ta. To haka nan ne yanzu so da aka aina ta wannan ɗauki ba da sai aka zo yanzu an 2014 aka da 2014 sai aka yi da Abubakar al-Baghdadi ya yi shelar daula Islamiyya waccan Iraq da Sham, duka wannan saura suka ce suka mai mubaya'a sai suka canza suna suka mishi mubaya'a. Yanzu daga nan sai aka samu an 2015 sai aka samu sabuwa wanga wannan daular Islamiyya fi Sahara al-Kubra wanga AEJ wannan wanda suke nan Mali, Nijar, Burkina wanda suke wanga ta'addanci nan ne su kuma farfaron ɗin su wannan kakakin su ɗan Mujawo ne. Yanzu shi da ɗan Mujawo ne. Yanzu Mujawo kuma da Jami'ar Onsu Adamu Shirai. Yanzu da ya mubaya'a ga Abubakar al-Baghdadi ba tare da ya shawarci mai gida ba sai aka ce ya yi ridda. Mun gane ko? Yanzu sai shi kuma ya balle sai ma yana cikin gashin kanshi sai kullu sai kan ƙungiyar shi. Dominican Barra a Saharawi Abul Barra. Mun gane ko? So wannan kenan yanzu sannan sai ku zo abin nan 2000 aka zo nan ne 2017 wanga jama'at ansar din wal muslimin islam wal muslimin wanga su ma 2017 su ma suka abin gashi suka kafa nasu wani tare. Haka ake ta wannan toya wainar ta'addanci a tashi nan a waɗin a tashi nan duka dai hadafin dai a yi ƙoƙari yanzu da aka ga an gane ba jihadin ba ne ba abin nan ƙarya ne duka kowa ya gane to kuma sai aka dawo kuma hanya ta farko ta rebellion shine sai aka kawo sabon rebellion a nan Niger wanda kwanaki suka aje makamai. Kun gani ko? Hazi bitilka. To wanga shine a gurguje kenan ka gani yadda ake juye-juye na uwan ga kasa wannan ta'addanci a hawa a cikin wannan yake da suna yankuna namu dan a rushe wannan addini da al'adu da kuma a kwashe arziki da ke cikin wannan jihohi. Shi yasa Amurka ba ta militar da Amurka ta kawo malam sama idza samahtum.
تفضل تفضل.
Idza samahtum ba ta militar da mutu aka kawo ta. Ta ga da ta fara wurin da aka ɗauka kilometer da aka ɗauka kilo da aka yi wannan ba militar ta Amurka ba dan Nijar ba ne kadai. Agadez wuri ne strategy wanda daga Agadez za a iya kontrolan Moyen da Afirka.
Dama ita Amurka a cikin ajandar ta Moyen-Orient, Gabas ta Tsakiya, ita ta kumshi wanga yanki na yankin abin Maghreb Islamic, wanga yankin Larabawa na Afirka inga duka suna cikin garin Moyen-Orient a cikin daftarin, a cikin ajandar ta wanda za ta yi. To ina ka samu position strategic wanda controlan su, to babu kamar Agadez. Babu kamar Agadez. Shi yasa ai aka yi wani kwanaki aka wani zargi daga Agadez, wani jirgi ya tashi lokacin yaƙi da Gaza. Mun gane ko? Babu kamar nan position strategic, saboda Niger Allah ya bata ita ma position strategic. Ji maƙwabtaka, bancin Congo ne ina gaskiya abu za ka hinta makwabta. Bancin Congo ba da kai makwabtan Niger. To duk garin da ke da makwabta da yawa, to
Strategy.
Strategy ne.
Ko gida an ka
Mun gane ko? Ko gida mai ƙofofi da yawa. Mun gane ko? Eh? Ya bani la tadkhulu min babin wahidin
wadkhulu min abwabin mutafarriqa.
Ko ba gaba?
Tabbas.
Ai mana. To kenan ka gani sai ya kawo da yake da suna wannan daga cikin strategy sannan saboda ta yi controlin wannan. To wannan shine daga cikin abubuwan da ake ta kamata mu maido hankalin mu, mu san yaƙin da ake yi sai a bi har zuwa rayuwa ne, ba za su taɓa barin ku ba. Wala ya zaluna ne. Ba za su taɓa bari ba ne. Ba za su taɓa. Allah ya taimake mu da alƙunutu da abin nan sun yi ta salim alim ba aika rigirgi ba ka suka so ai ba. To yanzu ma za su ta abubuwan da za a yi su huta samu dan mu samu yake da suna a tunzura su samu abin da za su hanya da za shigowa. Mu yi hankali saboda mu tashin mu mutuwa su ci. Sun fara ɗanɗanawa kufir Faransa ya shirɗi aka yi taɓa kufir Faransa ba zuwa. Da yunwa yanzu ai UNICEF suna abin nan, ana zuwa ba ga kasuwa, ana share kasuwa ke wasu zuwa suna neman bikin bola. Ana nan tsinta karahuna ake tsinta nan mu wajen bola ko karahuna ake tsinta, amma su ta abinci ne suke nema. Ko ba gaba? To ka gani ya za su yi mutanen ga su bar ku? Ba za su kamar muna cikin hawa mai shi ya rantse mara shi ya rantse. Eh mana mu da addinin mu da al'adun da arzikin mu mun rantse mun ce Allah subhanahu wa ta'ala.